لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato hudubar mu za ta ɗan tattauna dangane da abin da ya shafi wata aya da Ubangiji Ta'ala yake bayani dangane da abin da ya shafi ainihin wato rayar da masallatai. Shine Allah Ta'ala yake cewa lallai waɗanda suke raya masallaci to su ne waɗanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe. Su kaɗai ne waɗanda Allah ya azurta su da raya masallaci. Raya masallaci hanyoyi ne daban-daban. Na daga cikin raya masallaci ka natsar da masu sallah a masallacin ta hanyar kar ka sabbaba musu wani abu da zai dame su a sallarsu. Wannan ma raya masallaci ne, ko a gina shi, ko a gyara shi, ko a tsaftace shi, yana daga cikin babin raya masallaci. ‘Yan uwa musulmi, mu sani lalle mafi alkhairin ƙasa ko kuma wuri kuma mafi soyuwa a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala a duk duniya shine masallatan Allah, domin wani guri ne da ake tattaruwa don alkhairi, kuma gurare ne na yin ɗa'a. Duk wanda ka gan shi a masallaci ya baro duk hidimarsa ya zo yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗa'a. Yasa mai Ahalari yake cewa ka karkaɗe zuciyarka sanda ka zo sallah, domin za ka shagaltu ne da gani da Ubangijinka. To, ahadith daban-daban sun zo dangane da abin da ya shafi falala a abin da ya shafi masallaci ta hanyar gina shi da ainihin wato komawa zuwa ga hidimar masallaci da hana kai sukuni wurin sai masallaci ya zama masallaci yadda shari'a take so. To akwai nassoshi a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo da yawa waɗanda suke nuna girman tsaftace masallaci da rayar da shi, amma dan neman fuskan Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine neman yardansa. Sani lalle raya masallaci ba kowa ke ba sai masu imani da Allah da ranar ƙarshe. Ya yi uwa musulmi, masallaci ko yana da daraja ƙwarai. Matsayinsa a cikin zukatan muminai abu ne wanda yake sun bashi farfajiya mai girma, domin suna da ainihin wato a zuciyarsu akwai gurin da suka sa wanda yake girmama masallaci, kuma ba sa sukuni sai sun kai sun komo wurin ganin ya za su inganta masallacin. Gwargwadon imanin mutum da Allah da ranar ƙarshe, gwargwadon damuwar da zai riƙa yi da masallaci ta hanyar gyara shi, share shi, neman ya za a yi a samu natsuwa a cikin masallacin. Ya ku bayan Allah, lalle ku sani rayar da masallaci ya tattaro gina shi, tsaftace shi, yin sallah a ciki, zikiri a ciki, karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki. Sai dai akwai wani abu mai damuwa a cikin zukatan mutane, musamman mumini. Abun na damunsu saboda wani abu da yake yawan yawaita a yau a cikin masallatai. Cikin wannan al'amari akwai cutarwa mai yawa a zukatan muminai waɗanda masallaci ya dame su. Da za ka ce wani mutumi shekara 50 nan baya za a iya samun kiɗa mai daɗi ko mara daɗi a cikin masallaci, zai ce kai wannan a hankali ma ba zai ɗauka ba. A waye gari masallaci ana kiɗa, zai ce a hankali ba zai ɗauka ba. Amma ga shi a yau mun waye gari, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ga shi kiɗe-kiɗe ya wanzu a cikin masallaci ta hanyar wayoyin. Kana cikin masallaci sai ka ji kiɗan sangaya, kana cikin masallaci sai ka ji Bob Marley, kiɗan Bob Marley, kana cikin masallaci sai ka ji waƙe-waƙe iri daban-daban. Wani lokacin ma zagin ka ake yi, amma kuma ka saka a wayanka ka bari a cikin masallaci ya zo yana ta kiɗawa ga al'umma suna ta saurare kuma alhalin suna sallah. Mu sani idan ko ya kasance ɗaga sauti da Qur'ani a cikin masallaci, ɗan uwanka musulmi na ciki, musulunci bai yadda ba, to ina ga kiɗe-kiɗe da muke sakawa a wayan mai zama ringing tone ɗinmu a cikin masallaci ana yi. Abi Sa'idin ya fitar da wani hadisi inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya itikafi a cikin masallaci wata rana.
Sai ya ji sautin sahaba suna karanta Qur'ani, suna ɗaga murya. Sai ya yaye labule, domin ɗakinsa ga ƙofa ga masallaci. Yana yaye labule sai ya ce, "Ku saurara ku ji, ko wani a cikin ku da yana ganawa da ubangijinsa ne. To kada sashi ya cutar da sashi wurin ganawa da ubangijin ba. Kada sautin ɗayanku ya ɗoru akan sautin ɗan uwansa ta hanyar karatun Ƙur'ani ko kuma ta hanyar ƙira'a da yake yi a sallah." Imam Abu Dauda da Ahmad sun fitar da hadisin nan. To idan ya kasance daga sauti da Ƙur'ani a cikin masallaci yana cutar da wanda kuke tare kuna sallah, ko shi zikiri yake ba sallah yake ba, ya gama tashi, to ina ga wannan miyagun saututtuka da muke ji a cikin masallaci a yau, wanda Allah bai yarda da ita ba, annabinsa bai yarda da shi ba. Domin ya ce, "Law aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna." Da muna so mu riƙi wasa a matsayin ibada ko abin yi ko waƙe-waƙe, sai mu turo annabin da zai zo da wannan tsarin. Tunda ba ma so mu tura annabi ba, sai kuma a masallacin Allah mu musulmai sai mu riƙa saka wannan abin yana kiɗa a cikin masallaci. To ya kai mu ɗauke da waya, wannan al'amari fa musiba ce ba ƙanƙanuwa ba, kuma yana da baƙin ciki a zukatan mu'minai matuƙa. Kuma wannan yana nuna imanin mai irin wannan ɗabi'ar ya kunna waya ce ta kiɗa a masallaci ana sallah, yana nuna raunin imaninsa, yana nuna rashin kimanta ainihin masallatan Allah Tabaraka wa ta'ala. 'Yan uwa musulmi, yau ya waye gari har a janazan za ka ji waya tana kiɗa. Ana cikin sallar gawa sai ka ji waya ta kama kiɗa. Ana cikin sallar azuhur ko salawatul khams sai ka ji kiɗa ta kama waya haka kawai. Yawa musulmi, wannan abu ne wanda yake ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kiran mu daga ni har masu saurare shine, musulunci da yana da tsari, ya san wayar za ta zo mana da illolinta da musibunta, duk Allah ya san za su zo mana, kuma musulmi zai iya saya ya je sallah. To sai ya zanto Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke amfani da shi wajen yin amfani da waya. Wata littafi da Dr. Rabi Abdullahi ya yi dangane da abin da ya shafi waya da illolinta da yadda ya kamata ka yi amfani da ita. Ina shawartar ɗan uwa, duk wanda ya mallaki waya ya samu wannan littafi ya diba ya gani. Wanda duk yawace yawace da muke da waya, sai ka ga daga sahiya zuwa dare zunubin da muke ɗauka da waya ta isa kawai. Ko da mutum bai kira ya yi ƙarya ko ya yi abin da ya kama da haka ba, ta yi ringing ana sallah, zukatan mutane ya tashi, wannan ya ishi mutum zunubi. Sannan kuma sai suka ja mana ana sallar da kiɗan ya zo, ranmu duk sai ya ɓaci. Wata sa'in kuma in za tashi martani, misali mu ce wanda ya haka bai kyauta ba, sai kuma mu faɗa mu kuma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. An taɓa wata janaza ba daɗewa, wani ya kunna wayarsa ta ringing, ana ƙare sallah, ga gawa a gaba, waye ta da waya wannan kaza, har na ji kunne na wani ya ce wannan ya ga ba ubansa ba ne. Wannan kuskure, ba a jifan barna da barna. Musiba ya ishi wanda ya kunna wayar, bai san bai sa ta a silent ba saboda halin yau. To in ya ta kada, sai a masa hikima, a sassafta masa wurin yi masa nasiha kada ya ƙara. Dukkan wannan ba wanda bai shiga kotu sai ɗaiɗai. Da ka je za a ce a kashe waya, saboda muna tsoron kada ɗan sandan kotu ya kama mu, sai mu kashe ko mu sa a silent. Amma a masallaci, saboda ba ma ganin wanda ya ce ba a so a kiɗa a masallaci ne yasa sai mu manta mu zo da ita. To wa musulmi, ya kamata mu kiyaye ƙwarar gaske wurin wannan wayar da mun zo masallaci mu kashe ta kana mu shigo. In kuma mun shigo mun manta saboda halin yau, waya ta yi ringing, mu maza mu ciro muna sallan mu kashe ko mu sa a silent, ya halasta. Abinda wajibi bai cika da shi sai da shi, to shi wajibi ne. Natsuwa dole a sallah. In ka bar wayar ka ana ta kira girin girin girin, ana kira, ka kasa kashewa, wai ka kai aiki a sallah, to kayi haram. Ina ga mutum ciro ta ka kashe ka natsar da al'umma. Saboda kai wa musulmi, ya zama wajibi Mu ji cewar sallan nan ta hiye muna komai. In mun zo da wayas, mu kashe ta. In hali ya yi mun manta ba mu kashe ba ko mu sa a silent ba, ya halatta mu turo ana sallar ta kaɗa mu mammatsa, mu sa silent ko vibrating ko mu kashe mu saka aljihu, saboda kada mu taɓa zukatan 'yan uwa musulmi. Idan zan karanta Qur'ani, sauti na yafi naka, kana Fatiha, ni kuma ina kuliya, sai ka kama kuliya ta ko wance ya kama Fatiha ta, kuskure ne. Yasa aka ce liman ya tsaya nan shi kaɗai ya ta magana, ba wanda zai ce komai, ya ta karatu, saboda kada karatu ya shiga cikin wani. To saboda haka ba musulmi, ya zama wajibi mu kiyaye wannan. Sannan kuma tana jawo mana hankali akan ƴaƴanmu, kada mu riƙa barin su a gida, mu zo masallaci mu ƙyale su. Ba wai sai sallar Juma'a ba mu kinkimo ƴaƴa, kamsu salawatin da muke a unguwa mu ɗauko su mu kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin." Ku ce su yi sallah suna shekara 7, in sun kai 10 ku dake su. To ba ce aka yi ka ce tashi kai sallah, kai ka tafi masallaci ka bar shi ba. Ko bacci zai yi a masallaci, ɗauko shi ya zo ya kwanta. In an tashi ka ce kai ba a bacci, sallah ake yi. Yaron da zai iya fitsari a wuri ko ya ta surutu shine ba a yarda shigo da shi masallaci ba, amma ya san ya ji fitsari ya fita, ya san ai haka ba a magana a sallah ya shiru, ya zama wajibi ka ɗauko shi ka zo da masallaci, haramun ne a fidda shi. Jama'a mun gane? Bai halasta ba. Ni ne ina da yaro na da shi gona noman shinkafa, sai dai dinga sassaba shinkafar, ina koran shi ne in ce kai jaye tafi gida. Haka muke yi? A cewa muke kai yar waje ce wani shinkafa, wannan ciyawa, yi da kyau, kaza kaza kaza. To masallaci ma kamar yar waje ne. In yaro ya zo yana bacci ko yana surutu, cewa za a yi ka daina surutu, ka daina bacci, amma ba koransa za a yi. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce: "Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati." Allah ka sa ni mai tsaye da sallah da ni da zuriyata. Sai ce: "Rabbana wa taqabbal du'a." Ashe idan ɗanka ya zo masallaci kai sallah, yayi sallah, sai ka ce na zo da ɗa yayi sallah, na yi, Allah ka karɓa addu'a ta, sallah ka karɓa. To na zo da shi na kore, ce bacci yake jaye, surutu yake jaye. Wannan kuskure ne a farfajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kullum annabi cewa yake: "Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru." Ku sassafta kada ku tsatsaranta, ku jawo al'umma kada ku kore su. Yau yaronka ya zo masallaci, na kore shi ko ka kore shi, gobe ba zai zo? Jama'a, zai zo? Ba sunnar annabi ba ce koran yara a masallaci, matuƙar sun fahimci cewa masallaci ba a surutu, ba a fitsari. Jama'a mun gane? Annabi Ibrahim wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati wa kana inda rabbihi mardiya, ya kasance na umurtar ahalinsa da yin sallah. To cewa da yake ku tashi ku yi sallah, ya ba da zakka, ya yi wannan, sai ya zama yardajje gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yan uwa musulmi, ka'idar Ahlus sunnati wal jama'a, idan an ce Ahlus sunna wal jama'a, ko wanda suka yi wa sunnar wahala, suka yi talibin littafai muke diba muna karantawa, ba sa koran yaro a masallaci, sawa'un sallar Juma'a ce, asuba, azhur, la'asar, magariba, lisha'i. In yaro na surutu, ce aka yi shiru. Sai wallahi in muna koran yara a masallatan Juma'a, muna koran su a kamsu salawatin, za mu yi ta mutuwa, yaran kuma za su fahimci sallah ba. Jama'a kun gane? Saboda haka wannan kutuba ta mu sunanta hatsin bara, ta kama can, ta kama can, ta daki waya, ta daki mai wayar, ta daki mai maganar, ta daki kowa da kowa. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا وأعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم من كادنا فكده، ومن رامنا فرمه، ومن سعى ليفسدنا فانصره، ومن نصب لنا شوكة الشر فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم اقهر بقهرك من يريد قهرنا يا من هو قاهر فوق عباده. وسبحانك اللهم ربنا